Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. A dakata ya mai shari'a, a dakata, wani ma'aikacin guest house na gidan sarautar yake faɗar haka. Wanda ranar da Hajiya Babba ta je guest house ɗin ya laɓe duk ya saurari komai game da tattaunawar da suka yi da Yakubu, ya shiga yana haki tamkar an je hosa. Kowa kallonsa yake yi cike da mamaki, Hajiya Babba da ke gefensa kallonsa take yi cike da fargabar abin da zai biyo baya. Ta shiga firgici sosai, haɗe da juyawa gefe da gefenta ganin Habu, ɗaya daga cikin masu tsaron guest house ɗin, ta juyo da dubanta haɗe da kafe shi da idanu. Sai da ya daidaita nutsuwarsa sannan ya fara bayani dalla-dalla kamar haka. Ya mai shari'a, wannan shine asalin kaset mai ɗauke da dukkanin bayanai game da kisan Yarima Habib. Gaban Hajiya Babba ne ya yanke ya faɗi, ta yi da idanu tana aikin kallonsa. Wanda aka gabatar a kotu ba shi bane na gaskiya, wannan shine na gaskiya domin an goge wurare da dama a cikinsa, wanda hakan ya faru ne a sanadiyar umarnin da aka bada a yi hakan, wanda ba sai na faɗi wanda ya bada umarnin kai na tsaye ba. Nan kotu ta hargitse da hayaniya, sai da alkali ya gyara murya ya bada umarnin a yi shiru, shi ma ya mai da dubansa ga wannan bawan Allah yana mai sauraronsa. Mai shari'a, na gwammace in faɗi gaskiya domin Ubangiji ba zai banni cikin kwanciyar hankali ba idan har na bari aka yanke ma wannan marainiyar Allah hukunci bisa kuskure, wanda ni na san gaskiya na take sanin. Mika kaset ɗin ya yi, sannan aka sa ya fito tar a projector, kowa na kwalalo idanu yana ganin abin da yake faruwa. Tiryan tiryan duk abin da ya faru tsakanin Yarima Habib da Fatima Zara ke fita tar a projector da aka kunna a cikin kotun. Mamaki ne dankare a fuskokin al'umma, nan da nan kotu ta kauri da hayaniya. Barista Hauwa farin ciki ne ya mamaye ta marar misaltuwa, ita da Barista Abdul, ganin Allah ya bayyana gaskiya cikin sauƙi. Gogon ko hamdala kawai yake yana ƙara gode ma Allah a bisa wannan gaskiya da ta bayyana ba tare da zato ko tsammani ba. Sosai yake jin farin ciki marar misaltuwa a cikin zuciyarsa. Hajiya Babba duk ta rikice, ba abin da take sai zara idanu, amma can ƙasan zuciyarta ita kaɗai ta san abubuwan da take ayyanawa. Bayan bubbuga tebur da alƙali ya yi, sannan aka buƙaci kowa ya shiru domin alƙali ya gabatar da hukunci. Dattijo mai cike da kamala da nutsuwa, wato alƙali Abubakar Saddiq ne ya gyara zaman gilashin da ke idanunsa, sannan ya ɗago kai ya kalli al'ummar cikin kotun cike da nutsuwa haɗe da kwarjininsa. Yayin da kowa ya tsit tamkar babu jama'a a ciki don sauraron mai alƙali zai yanki. A bisa shaidu da suka gabata a gaban kotu, bayan dogon nazari da kotu ta yi, ta yanke hukunci kamar haka. Kotu ta yi la'akari da cewa Fatima Zara bata kashe Yarima Habib da gangan ba, illa domin kare kanta. A bisa dalili, kotu ta yi granting release na Fatima Zara a ƙarƙashin tsari na Section 59 of the Penal Code. Don haka, kotu ta sallami Fatima Zara, discharge and acquitted. Sannan kotu ta ba wa jami'an tsaro damar kama ma'aikatan gidan marayu, wato Hajiya Halima da kuma muƙarrabinta Haruna. Don kotu ta yanke musu hukuncin zaman gidan kaso na shekara 5-5. Duk wani mai complain zai iya ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba. Kotu aka sake bugawa. A hankali Fatima Zara ta rintse idanuwanta tana mai hamdala ga Ubangijinta a lokacin da alkali ya wanke ta tas a gaban al'umma. Ta rasa a wanne yanayi ta tsinci kanta a wannan lokacin, farin ciki ne ko akasin haka. Idanuwanta ta buɗe karab suka yi ido huɗu da Yarima. Murmushi ya sakar mata a fakaice haɗe da kanne mata ido ɗaya, take ya waske tamkar ba shi ba. Barista Hauwa kasa ɓoye farin cikinta ta yi, sai da ta miƙa ma Barista Abdul hannu suka yi musabaha samun nasara cikin ƙauna irin ta mata da miji. A hankali Barista Abdul ya raɗa mata a kunne ce, "Madam, kuka ya ƙare ko?" Murmushi ta yi sosai har sai da haƙoranta suka bayyana cikin tsananin farin ciki marar misali. Suna haka ne Yarima Kabir ya gyara murya, sannan ya miƙa Barista Abdul hannu suka yi musabaha, sannan ya juya ya shiga ayarin tawagar gidansu don tafiya gida. Takowa Fatima ta yi hankali har ta iso inda su Barista Abdul ke tsaye shi da madam ɗinsa. Tana ƙoƙarin tsugunawa Barista Hauwa ta ɗago ta ta kai mata runguma. Wani kukan daɗi Fatima ta fashe da shi, Barista Hauwa na bubbuga bayanta alamar rashi. Ɗago kai Fatima ta yi, ta sa hannu ta share mata hawayenta, ta ce, "Kuka ya ƙare Fatima Zara. Kin yi kuka iyayenki.
Yanzu lokaci ne da zaki gode wa Allah akan bayyana gaskiya da yayi lokaci ɗaya kika tsinci kanki a bala'i da masifa wanda muka kasa bayyana haske. Sai Allah da kansa ya bayyana mana shi. An yi walƙiya, halin kowa ya fito, sai ki gode wa Allah da ni'imar da ya yi miki. Jinjina kai Fatima tai haɗe da yin murmushi mai ƙayatarwa, sannan barista Hauwa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ya kamata mu je da ke gidana. Yanzu ki yi wanka, ki huta zuwa wani lokaci kafin mu san abin da zai biyo baya ko?" Har ga Allah Fatima bata so haka ba, sai dai a yanzu ba ta da burin da ya wuce yi wa barista Hauwa biyayya, domin ita ta nuna mata ƙauna a lokacin da take tunanin babu wanda zai ƙaunace ta a duniya. Babu musu ta bayansa har wajen motar su suka shiga, barista Abdul ya ja motar suka tafi. Ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba matuƙar ban karɓi haƙƙin ɗana ɗaya tilo a duniya ba. Domin wannan shari'ar akwai manakisa a cikinta. Akwai wata ƙullalliya, kuma wallahi duk wanda ya ce zai ja da ni to zan iya ganin bayansa kowaye shi. Kallanta Kausar ke yi sannan ta ce, "Ni ko a gani na mama, ba mu da wata hujja da za mu miƙa wannan shari'a zuwa wata kotu ta gaba. Domin ko mun ɗaukaka ƙara dole sai mun ba da hujja, kuma ba mu da ita." A fusace Hajiya Babba ta fara balbala masifa tamkar ta a baki ta ce, "Me ya amfanin mulkin da nake da shi? Me ya amfanin dukiyar da Allah ya bani da ba zan yi amfani da ita ba wajen ƙwatar wa ɗana ‘yancinsa bayan an yi sanadiyar ransa? Sannan an bi shi da shari, to wallahi da saki, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba." Ƙamshin turaren Yarima ne ya karaɗe ɗakin lokacin da ya shigo yana sauraron furucin da Hajiya Babba ke yi. Goya hannunta ta yi ta baya tana kaiwa da komowa cikin falon, fuskar ta babu annuri. Sallamarsa ta juyo da ita ta ce, "Yanzu nake shirin aikawa a kira ka dan ka ji hukuncin da na yanke na ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court, dan ni ban yarda da wannan hukuncin da aka yanke ba." Wani malalacin kallo Yarima yake yi mata har ta gama bayani, sannan ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Wallahi babu hannuna a ciki, matuƙar kika ɗaukaka ƙara sai dai ki nemi wanda zai tsaya miki a kotu, don ba ni ba wallahi. Mun je mun sha kunya a kotu, wannan bata ishe mu ba kuma sai mun ɗaukaka ƙara, to wallahi wannan karan ba zan sa hannuna a cikin abin da zan wulaƙanta marainiyar Allah ba. Bayan yunkurin ɓata mata rayuwa da aka yi, sannan gaskiya ta yi halinta, kuma a bita da wani sabon bita da kullun dan kawai bata da kowa, to wallahi babu hannuna." Kallon mamaki take bin sa da shi, da alama ya manta da wadda yake magana ne shi yasa. "Kabiru, ka san me kake faɗa kuwa? Ka san da wadda kake magana kuwa? To ka iya harshenka sannan ka sauya kalamanka, don wallahi kai ma zan iya ɗaukar mataki a kanka, ka san wannan." Murmushi Yarima ya lokacin da ya ɗago rinannin idanuwansa waɗanda suka sauya lokaci guda ya ce, "Mama, ya kamata ki haƙura da maganar nan tun da dai mai martaba da kansa ya bada umarni akan a bar maganar nan. Ni kuma wallahi ba zan taɓa tsallake umarnin mahaifina ba. Ya kamata ki san wannan." Cikin kakkausa murya Hajiya Babba ta ce, "Ƙarya kake yi, wallahi baka isa ba. Me aka yi ka da zaka ja da umarnina? To wallahi ko shi kansa mahaifin naka da kake tutiya da sarautarsa sai abin da na ce yayi yake yi. Saboda haka ka shirya shari'ar dole." "Zan shirya wa shari'ar dole, amma fa marainiya Allah zan tsayawa a wannan kara." Da sauri Kausar ta kalle shi, ita ma Hajiya Babba kallonsa take yi tana jinjina kai, lokaci ɗaya ta shiga tafa hannu tana faɗin, "To ka ce kai ne ma ka tura ta ta kashe ɗan uwan naka kenan dan ka gaji mulkinsa, shi yasa yanzu kake ikirarin zaka tsaya mata, haka magana take?" Zuwa wannan lokacin ran Yarima ya kai kololuwa wajen tashi. Jikinsa da bakinsa na karkarwa kamar mai jin sanyi ya ce, "Me ya riba ta idan na aikata haka? Me ya riba ta akan mulki da zan yi sanadiyar ran ɗan uwana bayan inda ya je ni ma zan je shi? Gaskiya Hajiya kin bani kunya, sannan kin bani mamaki, ban taɓa tunanin zaki wannan furucin a kaina ba. Sai gashi lokaci kankani kina neman bambanta ni da Habibu." Mama Garama ce ta shigo da sauri har tana haɗawa da tuntuɓe, ita da Afnan ƙanwar Yarima. Kaga suwa dai cikin falon ta tsaya cikin kiɗimewa ta fara magana. "Kabiru, ya na ji muryar ka sama-sama akan ta maman naka? Me ya faru haka?" Kallon raini Hajiya Babba take yi wa mama Karama sannan ta ce, "Ya zo ne ya nuna min cewa ya girma, ban isa na sa shi ba ko kuma na hana shi ba. Sannan ya zo ne ya sanar da ni abin da nake buƙatar sani a kwanakin baya wanda ban san su ba. Ya zo ne ya faɗa min cewa yana da hannu akan kisan ɗan uwansa Yarima." Dafa ƙirji mama Karama ta yi ta ce, "Ban fahimci inda maganar ki ta dosa ba. Ya kamata ki warware min abin da kike nufi dalla dalla ko zan fahimci ki." Murmushin takaici Yarima yayi ya ce, "Magana ce ta ɗaukaka ƙara da mama ke sanyi, na ce babu hannuna a ciki tunda mahaifina da kowa ya ce ya cire hannunsa. Kin ga ko ba zan saba wa mahaifina ba, Abin da na sani guda ɗaya ne, shine ni ne zan tsaya wa Fatima Zara a wannan shari'ar ta Supreme Court. Insha Allahu kuma mu ke da nasara. Da sauri mama ƙarama ta wanka mashi wani lafiyayyen mari, yana ɗaguwa ta ƙara masa wani marin. Kana hauka ne? Kabiru, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ko ka yi shaye-shaye ne ban sani ba, to wallahi ba da yawuna ba, in har ka tsaya wa Fatima wadda ta yi sanadiyar zuwan ɗan uwanka lahira, wallahi ban yafe maka ba. Dafe gefen kuncin saye, zuciyarsa na tsananin tafarfasa, ya ce, "Okay, saboda ita ba ta da gata ko? Saboda ita ba ta da wanda zai tsaya mata ko? To kada ku manta, Allah ne ya fidda ita a wannan shari'ar, kuma shi ne zai tsaya mata a ta gaba. Kuma ni ma nan zan tsaya mata, babu gudu babu ja da baya. Ina magana kana magana, Kabiru? Idanuwanka sun rufe ko? To wallahi baka isa ba." Ita dai Hajiya Babba kasa magana ta yi, zuciyarta cike tab da mamakin haukacewar da Yarima ya yi musu, wanda tun da suke da shi ba su taɓa samunsa da irin haka ba. Hawaye yake gangarowa a idanuwansa yana kallon su dafa da kuncinsa. Wallahi ko kowa zai juya wa Fatima baya a duniya, ni ba zan juya mata ba, saboda marainiya ce ake shirin cutar da ita. Kuma riƙon Fatima zai dawo hannuna a cikin gidan nan, sai in ga yadda za ku yi. Kana hauka ne, Kabiru? Ai babu mahalukin da ya isa ya zo da Fatima ko ƙofar gidan nan, ballantana maganar shigowa da ita cikin gidan nan. Idan kaga Fatima ta shigo gidan nan ta rayu, sai dai ta zo a matsayin baiwa mai bauta. Kuma idan ta kuskura ƙafarta ta shigo gidan nan a matsayin baiwa ma, wallahi sai ta ɗanɗana kuɗarta, sai ta yi dana sanin zuwanta duniya. Kuma maganar ɗaukaka ƙara, idan har ka ga ban ɗaukaka ƙara ba, to mutuwa nai, mu zuba ni da kai. Kuka yake yi a fusace, ya fice a cikin falon ya yi hanyar waje. Mamaki da al'ajabi ne haɗe da tsoron kalaman Yarima suka kama su. Sannan ga babban tashin hankali yana neman jefa kansa a ciki masifa. Rigima da Hajiya Babba ba ƙaramar masifa ba ce, don mace ce marar imani da tausayi, za ta iya yin komai akan cikar burinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai mama ƙarama ke furtawa a ranta, ga gumi da yake karyo mata ta ko'ina. Kan Yarima ya yi zafi, da ƙyar yake jan motar, tunanin inda zai nufa kawai yake yi ya samu sanyi. Har ya yi kwanar da za ta sada shi da unguwarsu Barista Abdul, wani tunani ya faɗo masa. Take ya ja burki haɗe da ta da ƙura ya sha kwana a guje. Mutanen da ke zagaye a unguwar suka bi motar da kallo. Bayan motar kaɗai ya nuna wa jama'a cewa ɗan sarki ne. Tambarin gidan sarki ne manne a bayan motar da alama doki a jiki. Wani gida na ga Yarima ya isa mai zubin ginin gargajiya, shi ma zubinsa tamkar gidan sarauta, ga dogarawa ta ko'ina a harabar ƙofar gidan suna kai komo. Hone aka buɗe masa gate ya shiga a guje tamkar zai tashi sama, ya ja birki. Ya fito, ko ƙara sarfa motar bai yi ba, ya nufi hanyar da za ta sada shi da ainihin hanyar shiga gida. Duk ƙofar da ya gifta masu tsaro ne da jajayen kaya suna zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa, sai dai kawai ya ɗaga musu hannu don ba shi da lokacin amsawa. Wani babban falo ya shiga a fusace, da wata irin murya ya sallama, "Assalamu alaikum." Fuskar sa ɗaure tamkar bai taɓa dariya ba. Da sauri dukansu suka bi shi da kallo, yanayin nasa da yake ciki ya nuna a cikin tsantsar tashin hankali yake. Wata dattijuwar mace ce gefenta zagaye da kuyangi da 'yan mata waɗanda ko ba a faɗa ba yaranta ne. Durƙusawa kowa yana miƙa gaisuwarsa ga Yarima, amma ko kallo ba su ise shi ba. Dattijuwar da ke kwance a kishingiɗe jikin kilishi tana ƙare masa kallo tsaf ta fahimci yanayin nasa, sannan ta ce cike da ƙasaita. Kai kuma lafiya ka shigo haka kamar an koro ka? Ina fa lafiya Gwaggwarahi, akwai babban matsala. Dan yatsa na fuska ta yi sannan ta ce, ban fahimce ka ba Kabiru. Ka ƙara min haske akan maganar taka. Cikin wata irin murya ya fara yi mata bayani daga farkon abin da ya faru a masarauta har ƙarshe da abin da ya haddasa da Hajiya Babba ya baro gida. Kallonsa Gwaggwarahi take yi sheƙeƙe har ya gama bayanin, sannan ta miƙe daga kashin gidan da ta yi ta zauna. Me ya matsalar ka kai? Ko kana da dangantaka da ita tsintacciyar magen ne? Da sauri ya juyo ya kalle ta da tsananin mamakin kalmar da ta faɗa, wadda bai taɓa tunanin zai ji wannan furucin a bakin Gwaggwarahi ba. Wadda ta kasance ƙanwar babansa kuma mata a wajen Galadiman Barayar Zaki. Nan da nan zuciyarsa ta ci gaba da tafarfasa. Shiru yayi yana kallonta, ta ci gaba da magana cike da isa da ƙasaita wadda ɗabi'ar ta ce. Haka duk abin da za ta yi cikin izza da isa take yinsa. Kabiru, yanzu ka zo ne ka faɗa min cewa saboda an gano gaskiya ka koma bayan tsintacciyar magen kake nufi, ko me kake shirin yi? Ina so in ji amsa. Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, haba Gwaggwarahi, Ban yi tunanin zan zo wajenki da wannan matsalar ki watsa min ƙasa a idanuna ba. Kada ki manta cewa fa wannan yarinyar da ake shirin tozartawa ba ta da haƙƙi akan wannan kisan, illa ta yi shi ne akan kare kanta. Sannan kuma bayan gaskiya ta yi halinta, a cewa ya ɗaukaka ƙara kuma zuwa kotun gaba. Sannan Hajiya na faɗa min cewa ni ne zan ƙara tsayawa a wannan shari'ar saboda ba sa gudun abin kunya. Gaskiya ba zai yiwu ba, don wallahi ba zan tsaya ba a wulaƙanta marainiyar Allah ba. In har Hajiya ta ɗaukaka ƙara, to tabbas ni zan bugi ƙirji in karɓi shari'ar in tsaya wa yarinyar, sannan kuma in dawo da riƙonta cikin masarautar. Cikin kakkausan murya Gwaggwara ta ce, "Wannan ne kuma baka isa ba. Wallahi kayi kaɗan ka ɗauko najasa ka dawo da riƙonta cikin zuri'ar tsarkakakku. Baka isa ba wallahi. Baka yi wannan isar ba. Me aka yi aka yi ka ballantana uwarka? Ai duk na ji abin da ke faruwa a cikin masarauta, kuma ina nan tafe, don dole ma in zo akan maganar auren ɗan uwanka marigayi wanda za a yi da Dijama. Tunda ya rasu za ka maye gurbinsa." Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarci zuciyarsa wanda bai taɓa jin irinsa ba. Ya juyo ya kalle ta, sannan ya ƙara mai da dubansa ga Dijama da ke gefe tana yamutsa fuska tamkar ta ga kashi. Zuciyarsa ce ta ƙara bugawa a karo na biyu, sannan ya ƙarfin hali cikin sassanyen murya ya ce, "Ai ba ni na nemi Dijama ba, saboda haka ko da Habib ya rasu ba ni zan maye gurbinsa ba. Akwai sauran yara a masarautar, ai ni yanzu ba wannan bane a gabana, don haka kusan abin yi." Murmushi Gwaggwara ta yi, sannan ta ce, "Maganar tsintacciyar mage ce a gabanka ko? To wannan maganar ruwan kwando ce, ka ɗauke ta a matsayin mafarki, don baka isa ka ɗauko 'yar kwararo ka kawo ta cikinmu ba, wai nan ita marainiya. Ka mai da ita can gidan ƙazantarta, ta je can ta ci gaba da waɗanda iyayensu suke cikinsu a hanyar banza kuma su jefar da su, ta ci gaba da zama. Ta ci gaba da zama a can inda ba su damu da son sanin asalinta ba, ta je can ta ƙarata. Ka yi kaɗan ka ce za ka ɗauko mana irin wannan ka kawo mana cikin zuri'anmu, wallahi mun fi ƙarfin haka." Girgiza kai yake yi yana jin zafin munanan kalaman da ake jifan marayun Allah da shi, bayan su ma ba su suka yi kansu ba, Allah ne ya halicce su, kuma babu wanda ke da tabbacin cewa a hanyar banza dukkansu aka same su, shine za a ɗauki tsanar duniya a ɗora musu. To idan ma haka ne, ai ba su suka aikata ba. Rintsa idanuwansa ya yi, sannan ya buɗe su, takawa ya a hankali ya nemi kujera ya zauna saboda yadda ɗakin ke juya masa, jiri na neman kaɗe shi. Wannan wani irin bala'i ne ke neman faɗa masa lokaci ɗaya? Bai gama kashe wata wutar ba, ga wata ta kunno masa kai. Tagumi ya rabka, idanuwansa jajir, ya ƙura wa side ɗaya idanu na falon yana kallo. Ya faɗa cikin duniyar tunanin yadda zai bullo wa wannan al'amarin. Ga sarki zai yi 'yar tafiya zuwa rangadi, ga bala'ai na shirin ɓarkowa. Shin ta ina zai fara tare su? Miƙewa Dijama ta yi daga zaunen da take tana daddanna waya tun shigowarsa. Taku ta yi kaɗan a yangance ta juya ta jefa masa wani kallo wanda ita kaɗai ta san na menene, sannan ta ce cikin siririyar murya cike da yanga, "Bari in sa Lantana ta kawo maka alkubus, your favorite." Ko kallon inda take bai yi ba, ya ce, "Bana buƙata." Ɗan jim ta yi, sannan ta juya ta fice a falon. Wata matashiyar budurwa da ke zaune a gefe ita ma ta miƙe ta bi bayanta. Shiru ne biyo baya, sannan Gwaggwara ta ce, "Ni zan shiga daga ciki tunda baka da wata magana mai muhimmanci." Ita ma ta miƙe tana taƙama ta bar falon. Ya daɗe zaune, sannan ya miƙe jiki babu ƙwari ya fice ya nufi motarsa, ya tada a guje ya figi motar. Zagaye ɗakin kawai Gwaggwara take yi tana huci. Dijama ta kalli mahaifiyarta ta ce, "Ni wallahi mama dama hankali na ya fi ɗaukuwa akan Yaya Kabir. Dama can ni da shi na aminta. Ba wai Yaya Habib ba. Saboda kin ce shi ne zai hau karagar mulki, kuma buƙatar ki na auri wanda shi ne zai hau gadon mulki ya zama sarki. Amma zuciyata ta fi ƙaunar Yaya Kabir domin ya fi Yaya Habib haɗuwa." Ki dalla tafi can, maganar haɗuwa ake yi ko ko maganar wanda zai hau gadon mulki? Sha sha sha. Wa ya faɗa miki cewa sarautar Bayaraya Zaki ƙaramar sarauta ce? Duk faɗin ƙasar nan babu masarautar da ta kai masarautar Barayar Zaki mulki da sarauta, duk wata mace za ta so haɗa zuri'a da wannan sarautar. Shi yasa ba na so wani a cikinsu ya fita waje ya samo mata, na fi so ya samu a cikin gidan nan tun daga kunan barkatai su zaɓa a cikin ku. A cikin gidan nan na fi son ya samu ya aura, kuma 'yar ma wadda ta fito cikin cikina, wadda muke jini ɗaya ni da ita.
Jinjina kai Dija ma ta yi haɗe da sauke lallausan murmushi, sannan ta ce, "Mama, ni dama zai aure ni ya ɗauko tsintacciyar magen ya kawo ta in mai da ita baiwa kuma ƙasƙantacciya. Ya aure ki ya kawo tsintacciyar mage kika ce? Ta biyo dare ke ma ta kashe ki? Lallai baki da hankali. Ai ko da kika ji ina wannan bambamin ina yi ne dan ke, ba wai don wani abu ba. Dan na san babu makawa shi ne zai maye gurbin Habiba a wajenki. Dan na san shirin da nake yi, saboda haka ki daina mafarkin ya ɗauko wata ƙazanta ya kawo ya haɗa ki da ita a cikin gidan sarauta, sha-sha-sha kawai. Murmushi Dija ma ta yi sannan ta ce, "Na yi mamakin yadda kike fitittike da yaya ya zo da buƙatarsa, saboda na san duk masarautar nan ke ce mutuniyarsa, ke ce duk abin da yake so kike mara masa baya. Amma wannan karan na ga nan da nan kika rufe shi da faɗa. Me yasa kika yi haka?" Murmushi kawai Gwaggwarahi ta yi ba tare da ta ce uffan ba, don bata shirya tona asirin ta ga ɗiyarta ba. Ko da Yarima ya bar gidan Gwaggwarahi bai zarce ko ina ba sai gidan Barista Abdul, inda ya tarar da Fatima ta shirya tsaf, ta yi kyau abinta kamar ba ita ba, tana ta kallon TV. Kallon ta yi tausayinta na ratsa duk wasu sassa na jikinsa. Duk wanda ya kalle sa ya san yana cikin damuwa. Nan Barista Abdul ke tambayar sa abin da ke faruwa, bai ɓoye musu komai bai ba su labarin rikicin da ake yi akan ɗaukaka ƙara. Kuka sosai Fatima take yi har da shishsheka, cikin kuka take faɗin, "Kai cuna ni Fatima, me ke shirin faruwa da ni ne? Ina ma ba a yi ni ba a cikin wannan duniyar mai cike da darussa marasa daɗi. Babbar ƙaddara ta faɗo min wadda a sanadin maraici hakan ya same ni. Inda ina da iyaye ba za su wofantar da ni haka ba, ba za su bar ni in faɗa cikin mummunan hali haka ba, har in aikata abin da zan kasa farin ciki. Na shiga uku na. Yaya Yarima, ka bari kawai a kai ni a kashe ni in huta, ko zan samu nutsuwar zuciya kamar kowa." Tunda ta fara magana ya kafe ta da idanuwansa, zuciyarsa na harbawa da sauri da sauri. Ji yake yi tamkar ya rungume ta a jikinsa ko zai ji sanyin abin da yake cinsa a ransa. Saukowa ya daga saman kujerar ya matso inda take ya durƙusa, tana famar rizga kuka, dan tawul ya ciro a aljihun safari kallashi ya sa yana share mata hawaye yana faɗin, "Ki kwantar da hankalinki, ko duniya za ta juya miki baya, ni Kabiru ba zan taɓa juya miki baya ba Fatima. Sannan wannan shari'a da za a yi da ni za a yi ta, ni ne zan tsaya miki, babu gudu kuma babu ja da baya." Zumbur ta miƙe tana girgiza kai tana ja da baya tana faɗin, "Ba na so ka jefa kanka cikin matsala yaya Yarima. A kaina ba zan zama sanadiyar wargaza zamantakewar rayuwarka da iyayenka ba. Ka ƙyale ni kawai a kaina a yanke min hukuncin da ya dace da ni a matsayina na wadda ta yi kisan kai." Tana gama faɗin haka ta shige ɗaki da gudu tana kuka mai tsima zuciya. Shi kansa bai san lokacin da hawaye suka fara zubowa a nasa idanun ba, yana yi yana tausayin makomar Fatima Zara da shi kansa. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood